Ana ci gaba da cece kuce game da sabon rahoton da ya fito cewa an kashe Dadiyata, shahararren ɗan social media, wani daga rubutu akan wani ɗan siyasa aka neme shi aka rasa. Daga baya an ce yana hannun hukuma ana bincike. Daga bisani ma dai lamarinsa ya shiga duhun tarihi, ba a san hakikanin a ina Dadiyata yake ba, ba kai shi kotu ba, ba a san a ina yake ba. Zuwa yanzu babu takamaiman yana raye ko yana mace. Sai dai a 'yan kwanakin nan Musa Kamarawa, kowa daga ya san waye Musa Kamarawa, tsohon ɗan ta'adda wanda aka kama yana aiki da Bello Turji, wanda kuma ya taɓa yin mataimakin tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle, wanda a yanzu shine ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. Musa Kamara, wanda ya saba yin maganganu makamanta waɗannan game da jami'an tsaro, wasu lokutan yakan yi wasu maganganu da za a ga ya tonan silili, amma kuma a ƙarƙashin maganganunsa akan sami alamun tambayoyi, yayin da wasu maganganu sukan zo su musanta abin da Musa Kamarawa yake kirari. To a wannan karan ma ya taso da maganar Dadiyata. Kamar da kuka sani, ana ta cece kuce akan cewa Hassan da Husaini Gimba sun kashe Dadiyata a gaban Musa Kamara, kamar da ya shaida. Abba Hikima, wanda ya fito da batun ya kuma rubuta petition zuwa ga shugaban 'yan sanda na Najeriya, yana mai neman a bincike akan lamarin. A ƙarshe ya fito da kokonto game da maganin Musa Kamarawa saboda wasu dalilai da ya ambata a cikin bidiyon, tare da kuma wato ba maganar rami mai kawo maganar rami a wajen shine lallai ne yana kan bakansa na a yin bincike game da wannan bawan Allah, domin ambatan cewa an kashe shi ya haifar da tambayoyi, ko da ku a ce magana ta fito daga wajen wanda akwai kokonto a cikin maganinsa da sauran batutuwa waɗanda suka zanta da Malam Zahraddini a shafinsa na DW Hausa.
Ni dai gaskiya a raina bana jin cewa Dadiyata yana raye, bana ji. Amma wa'anda suka kashe shi kuma ba mutane ne wanda ba a san su ba, mutane ne wanda bincike idan aka tsananta zai tabbatar da su. Akwai buƙatar ya zama cewa wato shi Kamarawa, ba irin tambayar da zan mai ba, domin ni ba ɗan sanda ba ne, ba da ba hukuma ba ne ni. Tambayoyi ne kawai zan mai, in ya ga dama ya bani ansa da zai bani, in bai ga dama ba ya bani abin da ba zai ba da ba misali. Amma dai a tambayoyin da na mishi akwai gaps, maganar gaskiya. A cikin bayanansa akwai maganganu da suke nuna cewa kamar vengeance haka, wani abu na jin haushin wani. Zaka ji yana cewa kamar su Gimba din, yana cewa zai yi wani abu da zai sanadiyar aikin su ko aikin ɗan sanda sai ya musu wahala, ko sai sun bar ƙasan nan, ko wasu abubuwa irin wa'annan. Kuma yana faɗa cewa akwai wani tsohon gwamna ma wanda suka aiki da shi, cewa shi ma ya ɓata mishi kare shi ta siyasa, ko wasu abubuwa irin wa'annan. To kaga sai ga cewa kamar wani abu ne wanda aka mai yake jin haushin wani, yake ƙoƙarin ya spiting wani mutum kawai ta kowane hali. Idan ka ce ka ga an kashe Dadiyata ko ka san an kashe Dadiyata, ya kamata ya zama cewa a cikin wannan cell ɗin da, domin ba mutum ɗaya ne a cikin wannan guri ba, cell ɗin nan mutane ne a ciki da dama, kuma ba ma ɗaya ba ne cell ɗin, cell uku ne. Ya kamata a ce wani kama wanda kuka zauna da shi a cikin wannan guri ya ga Dadiyata. Ina so in shaida wa jama'a cewa wato ni da kaina na shiga cikin wannan case ne sakamakon kiraye-kiraye da suka yi yawa kusan a yanar gizo, bayan an samu shi Musa Kamarawa ya yi wani comment, wanda a comment ɗin yake cewa, kuma ya rantsuwa da Allah, yake cewa wato shi Hassan Gimba da Husaini Gimba su suka kashe Dadiyata. Wannan ya saka jama'a suka yi screenshot ɗin wannan comment ɗin da yi, aka ta kiran sunayenmu, aka ta kiran sunayenmu, wanda kuma dama tun kafin yanzu mun jima muna kiraye-kiraye akan shi Dadiyata da neman hukumomi su shiga su fito da gaskiyar al'amari akan inda yake, yana raye baya raye, da sauran tambayoyi da jama'a suke da su. To bayan shi wannan mutum ya riga ya fito da wannan magana, kuma ya zama har ya rantsuwa da girman Allah wato cewa wa'annan mutane su suka kashe wannan bawan Allah, to kaga an samar da babbar wato leeway kenan zaka ce, kamar wata mafita.
Mafita da za a samu bayanai masu ƙarfi.
domin kafin yanzu Masu ƙarfi, domin kafin yanzu kusan tun da Dadiyata aka sace shi a gidansa a wato watan 9 na 2019, kusan shekara 6 kenan da suka wuce ko 7, ba a ƙara jin ɗuriyar wato Dadiyata ba kusan akan wani abu sai a shekarar nan. Kuma duk da cewa ni ba wai lauyan Kamarawa bane, to amma shi Kamarawa ya fito ya yi wata magana wadda babu yadda za a yi mutum mai hankali ya ji ta ya batta. To amma sai dai ita magana idan an yi ta, wajibi ne sai an yi bincike. Shi sa a takardar da na rubuta wa kwamishina, wato shi babban sufetan 'yan sanda na ƙasar nan, na ya kira a kansa cewa to ga wani mutum ya ce ya gani, ko kuma shi eyewitness ne, da shi aka yi, ba jita-jita ba ne, ba gani ba ne ba, wato ba wani ne ya gani ya gaya masa ba, cewa ya san ga wanda ya kashe Dadiyata. Farko dai ya faɗi cewa Dadiyata ya mutu, sannan a ciki ya faɗi cewa ga wanda suka kashe shi, da inda aka kashe shi, da wanda suka kashe shi. To kaga ya sauƙaƙa wa mutane bincike kenan. To amma a ƙa'idar bincike, idan mutum ya zo ya faɗi magana, ba kawai karɓar ta ake yi haka ba, dole sai an bincika, domin ɗayan biyu ne: ko dai zama cewa Kamarawa gaskiya yake faɗa, ko kuma ya zama Kamarawa ba gaskiya yake faɗa ba. To amma mu abin da ke gaban mu, kamar yadda nake faɗa, wato shi Dadiyatan da iyalansa da adalcin al'amarinsa ya zama cewa mun samar da shi. To wannan shi sa muka rubuta shi babban sifetan 'yan sanda Kuma alhamdulillah, a ranar da muka yi wannan, kusan a take ya yi approving ɗin wannan petition da muka yi, kuma har waya ma ya kira ni da kansa shi shugaban 'yan sanda na ƙasa, ya tabbatar min cewa zai adalcin da ya kamata akan wannan case. So bayan wannan abu ya faru, an kai case nan gurin shi su monitoring unit da ke nan Abuja, wanda kusan abin da ya kawo ni ma yanzu ke nan Abuja, ci gaba da bibiya akan umarnin da shi babban sufetan 'yan sandan ƙasar nan wato ya ba da gurin binciken wannan al'amari. To na zo kuma an kira su Hassan Gimba, an kira Hussaini Gimba, mun haɗu da su, mun haɗu da shugabannin da su yi wannan bincike, kuma binciken ma an fara shi already. Kuma ni da kaina akwai wanda na yi akan ƙashin kaina tun kafin masu kansu 'yan sandar, domin na je Kaduna. Bayan na je Kaduna, na yi bincike na a Kaduna, sannan kuma wato na rubuta statement a nan Abuja gaban su masu yin bincike kenan na 'yan sanda.
Akan bayanan da wato akan bayanan da ka samu kenan?
Akan bayanan da na samu da kuma wato ainihin abin da muka tattauna da shi Kamarawa din da sauran dai yadda za a ba a kama bakin shi wannan bincike da ya kamata a yi, wanda bincike ne wanda idan aka yi shi a duk Najeriya ko ƙwace duk duniya, idan aka samar da adalci, zai zama an samar da adalci. Domin abin da Dadiyata ne yake kusan duk irin sa muke yi mu ma. Magana ce kawai ta ka ga ba daidai ba ka faɗa, magana ce akan kai kira ga shugabanni da wasu abubuwa irin wannan. To shugabanni kuma da dama ba san irin wannan abubuwan suke yi ba. To amma sai dai ko ba sa so ba za a daina yi ba. To idan kuma ya zama cewa ga wani nan dan uwanmu wanda yake wani abu irin wanda muke yi, wato ya samu matsala irin wannan, to kaga kenan mu muka fi kowa wato haƙƙi akan mu shiga cikin wannan abu, mu kare wannan abu, kuma mu tabbatar cewa irin wannan abu bai faru ba, kuma mu tabbatar cewa wato wa'anda suka yi irin wannan abin an hukunta su.
To ka ce ka yi bincike kuma ka yi magana da shi Kamarawa, Musa Kamarawa, bayan da ya yi zargin nan. Kamar menene muhimman abubuwan da ka gano a binciken da kai da za ka iya gaya wa jama'a?
To zan faɗi wasu abubuwa, ba duka ba, amma wanda zan faɗa yanzu zan faɗa ne saboda wato muhimmancin al'amarin da kuma kada ya zama cewa mun rufe ƙofa wato ta ci gaba da abin da muke na bincike. Abin da nake so a fahimta shine, kafin yanzu jama'a suna nuna 'yan yatsu ga wasu mutane a ƙasar nan akan cewa su ne suke da alaƙa da mutuwar Dadiyata. Ɗaya daga cikin mutanen da aka fiye tambaya shine tsohon gwamnan Jigawa, wato Kaduna, Nasir El Rufai, wanda za mu tuna a wannan shekarar shi da kansa an mai tambaya a Arise TV akan Dadiyata, saboda dama an sha tambayarsa akan wannan, ko kuma an sha nuna ɗan yatsa a kansa, wanda a gurin ya ce shi ba shi ne wato yake da alaƙa da Dadiyata ba, kuma ya ce bai ma san shi ba a yanda ya faɗa. Kuma ya ce in za a ana so a gane gaskiyar Dadiyata da inda yake, to a tambayi gwamnan jihar Kano tsoho, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, domin a fahimtarsa yana ganin cewa shi ne yake da alaƙa da shi. Kuma ya faɗi cewa wani ɗan sanda ne daga Kano ya zo ya ɗauki Dadiyata a gidansa da ke Barnawa a Kaduna, kuma ya tafi da shi Kano. Kuma har ya ƙara da cewa wani ɗan sandan yanzu an mai da shi Ekiti, kuma ya ƙara da cewa wato ɗan sandan ya yi da na sanin shiga cikin wannan al'amari da ya yi da abin da ya shiga na ɗaukar Dadiyata ɗin. To kaga yanzu kamar wannan abu da aka faɗa wani abu ne wanda zaka iya cewa ya ba da ɗan wani hint ga masu tunanin cewa a ina Dadiyata yake. Ga gwamna, tsohon gwamna, tsohon chief security officer na jiha ya faɗi wani abu mai muhimmanci, to kaga kamata a ce an kama wannan. To ana cikin wannan magana, kusan wata 2 ko 3 bayan wannan magana, sai shi Kamarawa ya zo ya ce wato a Kaduna aka kashe Dadiyata a Operation Yaƙi.
Shi ya kaddara cewa ma an kashe shi Dadiyata, shi a ikirarin Kamarawa.
Eh sosai, ya ce an kashe shi, kuma ya ce a Kaduna aka kashe shi, kuma ya ce ga ma wanda ya kashe shi. To yanzu kaga wannan abu da Kamarawa ya faɗa ya binne wancan abu da Nasir El Rufai ya faɗa, wanda da ana ganin cewa an ɗauke shi daga Kaduna ne an kai shi Kano, daga Kano ina aka kai shi, ga wani ɗan sanda can ma kaza kaza. Sai hankali ya zama ya tashi da kan wancan magana da ake, ya koma kan abin da Kamarawa yake faɗa. To ɗayan biyu ne: ko dai ya zama cewa Kamarawa ya sauƙaƙa wa al'umma da masu bincike wannan bincike, domin inda ana kallon cewa ko wannan ne, ko wannan ne, ko wannan ne, to yanzu ga mutum ya zo ce ni a gabana aka kashe shi, ko ni na san an kashe shi, mun haɗu da shi ma mun yi magana da shi. Ko kuma ya zama cewa idan ba gaskiya yake faɗa ba, wato ya dagula lissafin abubuwan, kamar mutum ne ya je ya sata, ga foot steps ɗinsa, footprints ɗinsa na sawun Sawunsa, kai kuma ka zo ka baje wannan sawun ma ta yadda masu bincike ga baki ɗaya ba za su gane gaskiya abin da ke faɗa ba.
sawunsa.
Saboda duk mai hankali idan ya saurari abubuwan da Kamara ya faɗa, zai ga cewa akwai tambayoyi da dama. Duk da cewa a bincike ina so a fahimci abubuwa guda huɗu. Sanda ake bincike abubuwa ne guda huɗu: ko dai mutum ya zama cewa gaskiya yake faɗa, ko.
Kuma dama abin da ya faɗa ɗin yayi kama da gaskiya, ko kuma ya zama cewa abin da ya faɗa ɗin yayi kama da gaskiya amma ƙarya ce, ko kuma ya zama cewa abin da mutum ya faɗa yayi kama da ƙarya amma gaskiya ce, ko kuma ya zama cewa abin da yake faɗa ɗin yayi kama da ƙarya kuma dama ƙarya ce.
To cikin abubuwan nan da ka lissafo, wanne ne kai ka gano bayanin Kamarawa ya faɗa ciki?
Maganan gaskiya, idan ka ɗauki abubuwan da Kamarawa ya faɗa a cikin guda huɗu, akwai ɗaya daga akwai abubuwa da dama da suke buƙatar tambaya, wanda dole ne sai mun fito da wannan. Koya muke so mu gano gaskiya, in masu mu gano gaskiya, wato sai mun kalli abin da wannan skepticism ɗin, kamar mu kalle shi da wani tsantseni.
tsantseni da
Kuma da ba ko addini mun san cewa idan aka kawo magana akwai buƙatar a bincika ta, ba kawai da ka faɗi magana ne za a abin nan ba. Akwai abin da muke kiran su verifiability, akwai abin da muke kiransa credibility, akwai magana da aka ji ta is counter intuitive, ko a bincike nake gaya maka. So idan ka ban mutum wani sai zo ya wasa da hankalinka da sauransu. Amma yanzu ina son ya zama cewa ko yaya Kamarawa ya faɗi wata magana, ko mun tambayoyin da muke da su, mu kaddara cewa akwai wani element na gaskiya, domin idan muka ɗauka cewa ƙarya ce ga baki ɗaya, to kuma abin ya zama akwai gaskiya a ciki, to zai zama cewa mun bar wani abu da za mu iya kamawa a cikin ba amfani da shi ba. Amma tambayoyin da nake so Kamarawa ya ansa mana, domin ina wannan magana ne a nan gurin domin Kamarawa yanzu baya Najeriya, kuma kusan ya faɗa cewa ba zai dawo Najeriya ba. So in ba zai dawo Najeriya ba, kuma ga wata magana da ya faɗa wadda magana nan ta iya zama gaskiya ko ta zama ƙarya, to yanzu nauyin har yanzu yana kansa, tunda shine ya ga abin nan. Ko ta aka kama mutanen aka kai su, idan bai zo ya ba da shaida ba, zai yiwu ba abin nan. Dole sai ya zo ya taimaka wa bincike, ya taimaka wa abubuwan da zai taimaka, duk da cewa na fahimci akwai abubuwan da suke hana shi zuwa Najeriya kamar yadda ya faɗa. To amma mu kalli wasu abubuwa guda kusan huɗu ko biyar. Na farko, Dadiyata an sace shi a gidansa a 2019, watan 9, 1 ga wata ko 2 ga wata. Tun da aka kama Dadiyata, wato da kusan wata ɗaya ko biyu, ga baki ɗaya al'umman nan ta ɗauka cewa ina Dadiyata yake, ina yake. Aka yi ta abubuwa, press conferences, abokansa, 'yan gwagwarmaya na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya, Amnesty International, ba wanda bai ɗauki wannan magana ta Dadiyata ba. Ba a samu kowane mutum ya ce ya ga Dadiyata ba sai shi Kamarawa, wanda kuma shi inda ya ce an kai shi ya gansa, wato ya gan shi ne shekara 2 da wata 2 bayan Dadiyata ya bata. Domin shi Kamarawa an kawo shi Operation Yaƙi da ke Kaduna a watan 11 na shekarar 2021. Kaga shekara 2 da wata 2 kenan tsakaninsu. To abin tambaya a nan shine, Dadiyata mutum wanda aka jima ana neman sa a ƙasan nan, kuma wasu ma kuɗi sun saka akan cewa Dadiyata a ina yake da sauransu, ya zama cewa ba a gan shi ba, wato ba kuma wanda ya gan shi, sai daga ƙarshe a gan shi a Operation Yaƙi, kuma a cell ɗin 'yan sanda. Cell ɗin 'yan sandan nan kuma guda kusan uku ne a wannan guri. Na yi bincike na, akwai cell 1, 2, 3, kuma guri ne da jama'a da yawa suke shiga su fita. Kuma shi Dadiyata ba mutum ne ɓoyayye ba misali. Sai zama cewa an yi shekara 2 ba wanda ya gan shi sai Kamarawa a wannan guri. Ba muna cewa ba gaskiya ba ne ba, amma akwai alamar tambaya, akwai buƙatar Kamarawa ya mana ƙarin bayani akan wannan, domin koya muke so Kamarawa ya faɗi wata magana da za ta mana daɗi, to kuma ba kuma ma son kuma ya toshe hanyoyin bincike ko kuma ya baje sauran hanyoyin da muke bi gurin neman gaskiya al'amarin nan.
Amma na samu labarin kayi magana da shi Kamarawa nan ta awowi masu yawa. Da kai masa wannan tambayar, ya iya baka amsa?
Malam Zadin, na yi magana da Kamarawa ta awanni masu tsaho, amma maganan gaskiya tsakanin da Allah Ta'ala, har yanzu akwai abubuwan da ban fahimta ba, kuma har yanzu akwai abubuwan da ya kamata a ce yayi wanda bai yi ba.
Ma'ana bai amsa wannan tambayar ba ko ya amsa ta?
Wal ya faɗi cewa ana wa mutane transfer ne daga nan zuwa nan zuwa nan zuwa nan, kamar ba ajiye mutum ake a guri ɗaya ba. To amma abin tambaya dai shine, an samu Dadiyata ya zauna a cikin Operation Yaƙi a 2021, kuma Operation Yaƙi guri ne wanda gwamman mutane suke shiga su fita, wasu na shiga su fita, wasu na shiga su ki fita. Na yarda da Kamarawa a inda yake faɗa cewa akwai abubuwa da ake yi na shiga haƙƙoƙin jama'a da yawa, kuma na yarda da shi akan cewa shi da kansa an shiga cikin zarafinsa na wasu abubuwa da aka yi na haƙƙoƙinsa, amma ba na son mu haɗe wato kisan nan guda biyu, abin da aka wa Kamarawa da kuma wanda ake zargin sa da shi shi kansa, da kuma abin da wato muke so mu gane na maganar Dadiyata, domin abin da ke hannuna ni yanzu kaɗai shine magana akan Dadiyata da kuma nemo gaskiyar al'amari a kansa.
To ka faɗi abu ɗaya da kake shakkunsa na dangane da bayanan Dadiyata ɗin, sauran kuma?
To bayan wannan, idan ka saurari maganganun shi Dadiyata misali, da farko ya faɗi cewa kamar a gaban idansa wato aka yi wannan abu. Kuma akwai wani audio da ya fita wanda a ciki yake cewa yana da bidiyo ma wanda ya naɗa, wanda yake jiran wata gaba Ya saka wa al'umma ita akan yadda aka kashe Dadiyata, kamar ya ɗauki ma al'amarin kenan, ko kuma a gaban idansa aka yi. Duk da cewa daga baya ya ce ba haka ba ne ba, kamar a gaban idansa aka fita da shi ne. To kaga wannan ma akwai buƙatar ya zama cewa wato shi Kamarawa, ba irin tambayar da zan mai ba, domin ni ba ɗan sanda ba ne, ba da ba hukuma ba ne ni. Tambayoyi ne kawai zan mai, in ya ga dama ya bani ansa da zai bani, in bai ga dama ba ya bani abin da ba zai ba da ba misali. Amma dai a tambayoyin da ni mishi akwai gaps, maganar gaskiya. So kaga wannan ma kusan ka iya cewa gaba dan kwan gaba kwan bayani, ko kuma akwai buƙatar ƙarin bayani akan wannan. Ba cewa nake ƙarya ba ne ba, amma dai akwai buƙatar ƙarin bayani, kuma akwai buƙatar lallai wato duk taimakon da zai yi mana shi ya fito mana da shi fili domin mu gane gaskiyar nan. Abin da ake so a fahimta shine idan a gaban ka aka yi ko ka da wani bidiyo wanda aka kashe mutum nan, ka sake shi. Gaskiya muke nema, kada ka ta riƙe abin nan a hannunka ya zama cewa riƙe shi yake yi kamar wani bait, kamar sai an yi kaza zan yi kaza. In dai gaskiya muke nema, ko da kai a cikin ruwa kake ko a cikin wani abu da aka maka da zalunci, to ka fito da gaskiyar nan jama'a su ganta domin tawa wannan ka amfani. In ka taimaki wannan ka, baka san yaushe Allah zai taimake ka ba. A cikin bayanansa akwai maganganu suke nuna cewa kamar vengeance haka, wani abu na jin haushin wani. Zaka ji yana cewa kamar su Gimba din, yana cewa zai yi wani abu da zai sanadiyar aikin su ko aikin ɗan sanda sai ya musu wahala, ko sai sun bar ƙasan nan, ko wasu abubuwa irin wa'annan. Kuma yana faɗa cewa akwai wani tsohon gwamna ma wanda suka aiki da shi, cewa shi ma ya ɓata mishi kare shi ta siyasa, ko wasu abubuwa irin wa'annan. To kaga sai ga cewa kamar wani abu ne wanda aka mai yake jin haushin wani, yake ƙoƙarin ya fighting wani mutum kawai ta kowane hali. To shi ma wannan abin zai yi kama da haka, kamar yadda ke cewa zai iya yiwuwa fa gaskiya yake faɗa, amma dai a zahiri abin yayi kama da wani abu wanda ya kama da wannan. Shi ne ba da wannan rabe-raben guda huɗu, cewa akwai abin da zai kama da ƙarya amma gaskiya ne, akwai abin da zai kama da gaskiya amma ƙarya ne, akwai abin da zai kama da ƙarya kuma ƙarya ce.
Idan na fahimta, barista, ko abin da ka gano yanzu bayan da ka shiga cikin, wato kake ƙoƙarin ka gano gaskiyar zargin nan da yake, abin da ka gano kawo yanzu shine Musa Kamarawa yana yayi manya-manyan zargi masu nauyi na ɓacewar Dadiyata da ya ce ma an yi kisa, amma bayanan da suke hannu suna nuna kamar yadda ya ikirari cewa ya ɓata ma wani tsohon gwamna wanda minista ne yanzu siyasarsa, sannan kuma su waɗannan 'yan sanda ya yi barazanar sai ya ga bayansu. Kana ganin cewa yayin da baka da tabbaci ko gaskiya ne zargin Dadiyatan ko ba gaskiya ba ne, amma akwai kuma alamun yana son ya amfani da kiyayya ko kullalliya da take tsakaninsa da wasu domin ya cimma wasu manufofi?
Sosai. Wannan muryar tashi, wannan muryoyin nashi da suka fito wanda suke wannan maganganu, idan da zan mai gyara, to kamata ya zama cewa abubuwan da kuka yi kai Gimba, kai da Hassan da Husaini, to zan yi tabbatar cewa na samar da adalci, zan tabbatar cewa wato na yi gaskiya, zan tabbatar cewa na yi kaza. Ba ka ce za ka tabbatar cewa za ka bata wani sana'arsa ko za ka wato ko da mutum ya an ce two wrongs don't make a right, ko da mutum ya maka ba daidai ba, kai maka mai ba daidai ba gurin wannan. Amma ala ayi halin bana son mu shagalta akan wannan maganganu dai, amma dai wannan wasu abubuwan da suke ba masu hankali tambaya, ko social media kashe zaka jama'a suna tambayoyi da dama da shakku, domin shi Kamarawa misali in ka duba, duk da cewa ya fito da nashi bayanan, zaka samu cewa akwai zarge-zarge da aka mishi kafin yanzu wanda shi da kansa ya riga, kuma har yanzu ba a kama shi a kotu an ce kaza ba. So suna abin zargi, ka gane? Kuma kaga yanzu baya Najeriya gabaki ɗaya, kuma akwai court case da ake yi a kansa wanda abin ya ishe shi lallai. Kuma duk wanda yake cikin irin wato in his shoes ko yake cikin al'amarin da yake ciki zai zama ya damu, domin baya kasan nan kamar yadda ya faɗa, yana inda ba Najeriya ba, ya takura, yayi wasu abubuwa kamar haka, zai so ya dawo. To wannan ƙoƙarin urge din ne ya ga ya dawo din, ina tsoron Allah ya sa ba shine abin da ya sa ya fito ya faɗi wannan magana ba, domin idan wannan abin da ta faɗa ya zama cewa jin haushin wani ne ko ƙoƙarin ramuwar gayya ne kamar yadda yake faɗa, sai ya rama wani abu da aka yi mishi, ko ƙoƙarin ɓata wani siyasa sa kamar yadda yake faɗa, ko ƙoƙarin ya sa siyasa an kori wani daga aikin ɗan sanda, ko ƙoƙarin wato wani abu da yake ransa wanda ba ainihin ƙoƙarin gano gaskiyar Dadiyata da abin da aka mishi na rayuwarsa, yana raye baya raye, abin da aka mishi zalunci da kuma su waye ba. To in ya zama ba wannan ba ne ba, ya cutar da mu cutarwar da ba ya kankanuwa ba, domin yanzu kawo kwana na 4 a Abuja nan, kuma abin da ya kawo ni, kuma kafin na kwana a Kaduna, me ya kawo ni duka wannan magana ce akan ƙoƙarin binciken gaskiyar al'amarin nan, wanda kuma maganan gaskiya bayan na yi wannan wayoyi da shi na fito da tambayoyi da dama wanda akwai wanda ba zan fito da su ba yanzu, zan ba 'yan sanda su yi aikin su. Wannan na faɗo su ne saboda shi Kamarawa ɗin ya fahimci cewa akwai tambayoyi da dama akan shi, kuma akwai buƙatar lallai ya fito ya taimaki al'umma, ya taimaki hukumomi, wato gurin abin da ake kiransa corroboration. Idan ka ce ka ga an kashe Dadiyata ko ka san an kashe Dadiyata, ya kamata ya zama cewa a cikin wannan cell ɗin Da domin ba mutum ɗaya ne a cikin wannan guri ba, cell ɗin nan mutane ne a ciki da dama, kuma ba ma ɗaya ba ne cell ɗin, cell uku ne. Ya kamata a ce wani kama wanda kuka zauna da shi a cikin wannan guri ya ga Dadiyata a wannan guri. Mu wasu muke a ce wai an ga sanda aka kashe shi ma kawai ba. Wani mutum ne wanda ya ga Dadiyata wanda yake raye? Wannan ma kiran yanzu ya zama kira ne, duk mutumin da ya zama cewa ya shiga cikin Operation Yaƙi a 2021 kamar da Kamarawa ya faɗa, kuma ya zama cewa ya ga Dadiyata a wannan guri, ko a raye ko ba a raye ba, to muna buƙatar sa da Allah da yadda za a yi ya fito ya gaya mana cewa ya ga Dadiyata a wannan guri, kuma ga abin da wato wannan zai ba da muhimmancin gaske. Wanda gaskiya ko da na je gurin 'yan sanda a nan Abuja, na yi ƙoƙarin in faɗaɗa wannan bincike. Me nake nufi? Kamar yadda na gaya maka, idan ya zama cewa da ga inda muke haska torchlight ɗin muna nema mu nemi a ina gaskiyar al'amarin Dadiyata take, yanzu kuma ya zama cewa an samu wani abu wanda ya shafe duk wanda ya ce ga yanda abin yake a gabana ma aka yi, ko kuma na san yadda aka, kuma ga bidiyo ina da shi, kuma a wuri kaza aka yi, to kaga duk dole sai kowa ya daina haska can gurin nan, ko ba mamaki gaskiya tana can nan, domin dole sai mu zama skeptical, ba za mu ɗauka cewa kawai abin nan haka yake ba in ba mu gani gaskiyar al'amari ba. To ko da na je gurin su na gaya musu cewa wato Nasir El Rufa'i lallai shi ma a bincike shi. Wannan magana da ya faɗa ta cewa ya ga wani ɗan sanda, a tambaye shi ya gaya mana wani ɗan sanda ne, a ina yake.
Na so dama in tambaye kan ce misali da ka je ka shiga cikin harkar nan, wato wannan batun, 'yan sanda kawo yanzu sun iya gano cewa ga ɗan sandan da El Rufa'i ya ce ɗan sandan ne aka aiko ya ɗauki Dadiyata, an iya gano ko wane ne ɗan sanda?
No, har yanzu suna abin kawai kamar wani revelation ne gaskiya, binciken su bai kai nan ba, domin kusan wannan binciken babu shi a gaban 'yan sanda kafin yanzu. Ka fahimce ni? Yanzu ne suka buɗe wannan file ɗin. To kuma ni abin da nake ta kira ga 'yan sanda shine kada ya ci a ce wannan file ɗin da aka buɗe yanzu akan Dadiyata da neman gaskiya al'amarinsa, kada a takaita shi akan Musa Kamarawa kadai. Duk wani abu da kafin yanzu muke ɗauka cewa wato gaskiya ne, ko kuma akwai wani abu da zai iya ba da gaskiya ko wata makama a cikin binciken nan, har yanzu a cigaba da neman ta kamar Kamarawa bai wannan magana ba. Domin idan muka shagaltu da maganar Kamarawa ta zama ba gaskiya ba ce, kuma wanda akwai tambayoyi da dama akan maganganun Kamarawa, akwai wanda ba zan fito da su yanzu ba saboda wasu dalilai na bincike. Kamar yadda faɗa, na faɗa wannan ne saboda in ƙara tsankularsa shi da kansa ya fahimci cewa akwai buƙatar fa a fito mana da gaskiyar nan, kuma gaskiyar nan kada a cakuɗa ta da shi abin da aka yi mishi ko wani al'amarinsa ko wani abu. Ya zama cewa kawai maganar Dadiyata nan muke nema mu gama ta, kada mu saka taura biyu a bakin mu sai abin ya zama cewa ba a samu natija da ake nema ba. So na yi wannan kira, sannan kuma na ba da takarda rubutacciya, zan baka kwafi ma, ga shi gwamnan Kaduna na yanzu, Uba Sani, inda nake kira a kansa da babban murya cewa wato ya buɗe abin da muke kiransa Judicial Commission of Inquiry, domin a ko ba komai shi Dadiyata dama tun kafin ma wannan magana ta Kamarawa dama mutumin mazaunin Kaduna ne, a Kaduna aka kama shi, kuma tun da aka kama shi a nan ba tun da aka yi shi ba, sai magana da Kamarawa ya zo ya faɗa. Sannan ga magana Kamarawa din, mu ɗauka cewa ita ma akwai gaskiya a cikin ta, misali mu ɗauka ma gaskiya ce, shi ma ya ce a Kaduna aka kashe shi. Kaga dai gabaki ɗaya kenan duka abubuwan nan Kaduna, Kaduna, Kaduna suke nunawa. Saboda haka akwai nauyi akan gwamnatin Kaduna, wato ta taimake mu, taimaki kanta, ta taimaki al'umma da iyalin Dadiyata musamman, domin fito da gaskiyar al'amarin inda Dadiyata yake ta hanyar samar da kwamitin bincike, Judicial Commission of Inquiry, wanda doka ta bata dama ta yi, wanda kuma a kan nan tana dama ta kirawo kowa, ta kira 'yan sanda ɗin, ta kirawo wato ainihin shi Nasir El Rufa'i, ta kira Ganduje, ta kira duk wanda sunansa ya fito a cikin wannan abu, domin El Rufa'i ya ce Ganduje ne, so shi ma ya a kira shi, duk wanda sunansa ya fito a cikin. Sannan kuma ta yi ma kira ga duka wanda yake da wata bayani ko ta wani iri ne ya zo gabanta ya samar da wannan, har sai mun samar da inda gaskiya wannan al'amari take. Kuma mun yi wannan ne domin akwai wato doubt ko shakku akan su kansu 'yan sanda. Shin tunda 'yan sanda ake ta magana, domin kaga magana 'yan Rufai ta farko ya ce 'yan sanda ne, maganan Kamarawa ta ce 'yan sanda ce, kaga su ma sunansu ya fi fito kamar da Kaduna Kaduna ta fito, 'yan sanda 'yan sanda su ma sun fi fito. To kenan su ma akwai yiwuwar su kan za su mana adalci, domin su bincike kansu da kansu, ba independent abu ne kwata a samar ba. Mun sa shamun wato yanayi da zaka ga 'yan sanda sun bincike kansu da kansu sun samar da gaskiya. Ko ni da kaina na shiga cikin panels da dama wanda an kama 'yan sanda da dama da laifi, domin binciken nan ba wai tsaya za mu ga su kawai suna yi ba, da mu za a yi shi. So ba za a mana
wato a ɓoye muku wani abu haka da ko kuma dai.
Yawa, dan abin da na jaddada musu kenan cewa duk abin da za a yi, kowace gaba ya zama cewa muna nan.
Kuma abin da kawai muke buƙata shine notice na awa 24, duk inda muke za mu bari mu zo wannan gari in Allah ya yarda, domin mu tabbatar cewa an gano gaskiyar wannan al'amari.
To barista, ka yi bayanai daban-daban haka. Babban abin da mutane suke son su ji shine akwai alamun za a gano wanda ya kashe, akwai alamun za a gano wanda ya salwantar da Dadiyata ba gansa ba, koko a gano ma hakikanin me ya faru da Dadiyata. Kai kaga hasken za a gano wannan, koko dai har yanzu da bayanan akwai tsauri kansu?
Wannan hanyoyin da muka bi yanzu, insha Allah hanyoyi ne wanda muke sa ran, muke raja'i za su bulle. Amma kamar nake kira, ina ƙara kira da babban murya akan musamman gwamnan Kaduna da shi babban sifita 'yan sanda. Ya yi abubuwan da za a yi na a yaba masa misali, amma bai isa ba. Lallai wannan abu da muke kiransa a kansa su yi, in ta kama kamar yadda muke gani ana yi a wasu gurare, kuma yadda doka ta sahale, in ta kama a saka wani abu na wato ta goma shi wa duk mutumin da zai zo da bayanai akan Dadiyata, ayi akwai bayanan nan. Wallahi masu bayanan nan sun tsoro ne su zo su faɗa su ce gashi sun sani. Ai kwanakin baya akwai ta 'yar jarida a 2025 wuraren Oktoba, ta yi bincikenta, kuma binciken da ta yi shi ma ya tabbatar mata cewa Dadiyata ya rasu, an kashe shi. So kaga kusan shine a shekarar ta gabata kenan. To kuma wannan bayanan na yanzu ma suna ƙara tabbatar da hakan. Ni dai gaskiya a raina bana jin cewa Dadiyata yana raye, bana ji. Amma wa'anda suka kashe shi kuma ba mutane ne wanda ba a san su ba, mutane ne wanda bincike idan aka tsananta zai tabbatar da su. Kuma ya kamata lallai mutanen gwamnati, haƙƙi ne akan su, ba alfarma muke nema a gurin su ba, wajibi ne akan gwamnatin Kaduna, wajibi ne akan 'yan sanda, wajibi ne akan DSS, wajibi ne akan al'ummar gari, duk wanda ya san wani abu ko ya yake kuma kankantarsa ya fito da shi gaba gare mu kuma ya zo ya gabatar da shi. Sannan kuma akwai kira da kira mutane su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Dadiyata inda ya tafi, ko kuma duk inda ma iyayenmu da kakanninmu suka tafi, mu ma da sai mun tafi, ba mu da ma'anan mu. So duk wanda zai kawo wata magana akan wannan ya tabbatar cewa magana ce ta gaskiya, magana wadda ta taimakawa bincike, ba magana wadda za ta wato ƙoƙarin bishe sawayen ɓarawo wanda ake neman kamawa kafin yanzu.
Ka yi magana 'yan sanda, Musa Kamarawa ya zargi 'yan sanda Hassan Gimba da Hussaini Gimba. Maganar da tsohon gwamnan Kaduna yi, akwai batun 'yan sanda a ciki. Yanzu kuma binciken nan yana gaban 'yan sanda, 'yan sanda ma ka rubuta wa wasiƙa. Wani zai ce kamar da yadda kai ma ka gamsu, wani zai ce ya za a yi ɗan sanda ya binciki kansa ya ma kansa adalci? Har yanzu da muke maganan nan, su Hassan Gimba da Hussaini Gimba da aka yi ma wannan zargi mai nauyi suna aikin ɗan sanda haka, suna ci gaba da aikin su da abokan aikin su, ko wani hali suke ciki?
Lokacin da aka kawo Hassan Gimba ko kuma da Hussaini Gimba jiya ko shekaran jiya, ba aikin ɗan sanda suka zo ba. Idan ana zargin mutum irin wa'annan, musamman an samar da signal irin wannan ta bincike, to zai zama cewa duk wani aikin ɗan sanda sun ajiye shi. So ina tabbatar maka yanzu ba aikin ɗan sanda suke yi ba, suna jiran sakamakon wannan bincike ne su kansu yanzu. Yanzu a matsayin wanda ake tuhuma suke a gaban hukumar 'yan sanda. Kuma ko yaya za harka ta lalace ta harkar ɗan sanda ɗin, misali na da cewa akwai gyare-gyare, abubuwa su lalace ba ɗan ƙanƙani ba harkar ɗan sanda, amma kuma su ne a dokance suka fi kowa cancanta su binciki wannan abu. Doka ce ta idan aka samu irin wannan abubuwan, 'yan sanda za a rubuta su bincike, saboda aikin su ne.
Amma me zai hana wani ya ce watakila a miƙa wa DSS haka ko jami'an sirri na Najeriya?
Shi sa kamar nake gaya maka, ai na gaya maka na wannan kiraye kirayen, kuma har nake gaya maka cewa ni da kaina na kai takarda ma wadda take buƙatar ma a yi judicial commission of inquiry ma wadda kowa za a yi tara shi a guri ɗaya. Wannan abin da ke kiran Uba Sani yayi, idan yayi zai zama cewa DSS suna gurin, zai zama cewa 'yan sanda suna gurin, zai zama cewa NIA suna gurin, duk wani mutum ma wanda yake da wani irin prowess na bincike zai zama yana gurin, mutanen gari ma zai zama suna gurin. To saboda haka lallai kamar yadda ka faɗa din, ba takaita abin muke kawai da 'yan sanda ba, ba kuma cewa muke yi lallai akwai yiwuwar 'yan sanda ya zama ba su daidai ba. Shi san wa muka raba abin, ya zama akwai plan A da plan B da muke da shi, ba mu bawa 'yan sanda abin gaba ba.
To su 'yan sandan nan Hassan Gimba da Hussaini Gimba da yanzu ka ce a gaban 'yan sanda yanzu su waɗanda ake tuhuma ne. Wani zai ce akwai buƙatar a gefe guda a yi musu adalci, a gaggauta yin wannan bincike, domin a yadda 'yan Najeriya suke kallon su jajirtattun 'yan sanda ne da suka yi bautawa ƙasa, suke taimakawa wurin kama masu laifi, ciki har da shi Kamarawa da ake zargi da wasu laifuffuka suka kama shi a baya. So wasu za su ce 'yan sanda, ka zo ka bauta wa ƙasarka, ka yi wa ƙasarka hidima a matsayinka na jami'in tsaro. Wani ya zo wanda ake zargi da munanan laifuka.
Shi kuma ya zarge su, kuma an dakatar musu da aikinsu na ɗan sanda, wanda ka iya zama sare gwiwa ga sauran jajirtattun jami'an tsaro. Me za ka ce kan wannan?
To, maganar gaskiya, abubuwan ne guda biyu. Shi Hassan Gimba da Hussaini Gimba, in za ka yi musu adalci, za ka faɗi cewa sun yi abubuwa na ƙoƙarin su wurin kakkawa masu laifi a da dama. Amma a cikin ƙoƙarin su na yin wannan, an samu sun kakkama mutanen da basu ji ba basu gani ba, kuma sun shiga cikin haƙƙinsu kala-kala. Akwai wannan. Duk da cewa wasu na magana kan cewa system ɗin ne, amma mu a tsarin mu ba ma ganin cewa akwai wani dalili da zai sa ka shiga cikin haƙƙin ɗan adam, babu. Ta hanyar ajiye mutum ya wuce lokacin da doka ta ajiye ta buƙata, ta hanyar azabtar da mutane, ko ta hanyar wani abu da ya shafi a saka a ba mutum abinci, yunwa kenan, horo da yunwa, wasu abubuwa irin wannan. Amma idan ka ɗauko su kuma ta wani ɓangaren, za ka samu cewa 'yan sanda ne wanda sun yi ƙoƙarin su wato gurin kama manya-manyan masu laifi a ƙasar nan da kuma binciko abubuwa da suka wa ƙasa amfani. Saboda haka, kamar yadda ka faɗa, adalci dai shine shi adalci shine komai ka aje shi a mahallinsa. Idan ka zo waccan muhalli, lallai ba daidai ba ne ya zama cewa 'yan sanda wanda suke ƙoƙarin bauta a ƙasa kuma ya zama cewa wato an saka su a cikin wani hali da ba shi kenan ba. Amma idan abin da ake tuhumarsa a kai ɗin gaskiya ne, to wannan jaruntan mutum ko burgarsa ko wani abu na waɗansa ba zai hana a tabbatar da gaskiya kansa.
Barista Abba Hikima Fagge, mun gode sosai da ka kasance tare da DW Hausa domin yi wa ƙasa bayani kan wannan zargi da Musa Kamarawa yi wa 'yan sanda akan ɓacewar ɗan gwagwarmaya Dadiyata.
To, Balan Zadini, muna godiya kuma da kuka ƙara taimakawa gurin ƙara amplifying ɗin wannan murya da wannan saƙo na shi wannan bawan Allah. Kuma muna ƙara kira ga al'umma, duk wanda yake da wata bayani wanda zai corroborating ko zai tallafi zarge-zargen da aka yi, da Allah ƙofa a buɗe take, ya zo gaban mu, musamman magana akan Dadiyata, wanda ita ce kaɗai abin da ke gaban mu yanzu.
Wataƙila ku lauyoyi za ku tsaya masa kar ya ji tsoro, in dai har ya zo ya samar muku da bayanan ko ya samar da, za ku tabbatar ba abin bai ya dawo ya abin ya zama masa matsala ba.
Mu in zai gaya mana, ya gaya mana daga mu sai shi, in Allah ya yarda. Mu wani abu ne mu za mu ɗauka. So duk wanda ke da tsoro ya gaya mana daga mu sai shi. Muna tabbatar masa on our honor cewa confidentiality da kuma sirri da privacy nashi muna tabbatar mai cewa ba wani abu na wani mutum da zai fita, amma mu a gaya mana. Insha Allah mu kuma za mu yi yadda ya kamata mu yi gurin gabatar da wannan shaidu. Mu kuma dama mun riga mun fito bakin daga, duka kowa dama rayuwarsa a nan Allah ta'ala take.
DW Hausa, Hausa, Hausa.